Za ta yi? Za ta yi?
Bikin ranar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama ta duniya, mai baiwa gwamnan jihar Katsina shawara na musamman akan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama, Honorable Shehu Abdu Daura, ya jagoranci gangami tare da tattaki a garin Daura domin bikin wannan rana. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara a matsayin ranar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da safarar bil'adama. Hakan ya sa a ranar 26 ga watan 6 shekarar 2025 jihar Katsina ƙarƙashin ofishin mai baiwa gwamnan jihar Katsina ta bi sahun al'ummar duniya wajen gudanar da wannan biki na wannan rana. A jawabin da mai baiwa gwamnan shawara na musamman akan hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Honorable Shehu Abdu Daura, ya gabatar yayin gudanar da taron gangamin.
Godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya bamu rayuwa mai amfani da lafiya, wanda muka samu kanmu a wannan rana domin ƙaddamar da biki ko kuma ci gaba da gudanar da bukukuwa na sati guda wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware akan sha'anin yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a duniya. A koda yaushe ina son yi amfani da wannan dama domin miƙa godiya ta ga hukumar hana sha da safarar miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Katsina akan haɗin kan da suke bamu a kowane lokaci idan buƙatar haka ta taso. Musamman irin waɗannan ranaku da muke ainihin wayar da kan al'umma akan illoli na shaye-shaye da kuma ɓarnar da suke kawo mana a cikin ƙasa. Ina so in ƙara amfani da wannan dama domin in gode ma ƙungiyoyi da suke shigowa suna haɗuwa da mu domin ganin cewa mun gudanar da wannan gangami na wayar da kan al'umma, musamman hukumomin tsaro da suka haɗa da hukumar 'yan sanda ta jiha, wanda muna tare da DPO mai kula da yankin CPS na Daura, da kuma area commander na 'yan sandan tsaron cikin gida, wato civil defense, da kuma hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa, da kuma ƙungiyoyi irin su CCDI, yadda Kalbursa, da kuma coalition na ƙungiyoyi, da kuma matasa, ƙungiyar matasa masu ma ƙasa hidima NYSC, da dukkanin sauran al'umma maza da mata da suke ba mu goyon baya a kan yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a wannan jiha tamu da kuma matakin ƙasa gaba ɗaya. Muna miƙa godiyar ta musamman ga jagoranmu mai girma gwamnan jihar Katsina, Dr.
Dr. Dikko Umar Radda, akan gudunmuwa da yake badawa ba dare ba rana domin ganin cewa mun daƙile harkokin shaye-shaye da safarar ƙwayoyi a cikin wannan jiha tamu ta Katsina. Domin duk lokacin da wannan ma'aikata tamu ta zo masa da wani ƙuduri dangane da wannan aikace-aikace namu, ba tare da ɓata lokaci ba yakan amince mana domin mu je mu gudanar da wayannan abubuwa da muke yi a wannan hukuma tamu. Sannan ina so in ƙara amfani da wannan dama domin mu ƙara miƙa godiyarmu ga mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, akan gudunmuwa da suke badawa ita ma, musamman ɓangaren 'ya'ya mata, domin ganin cewa ana faɗakar da su da kuma rage kasancewarsu a cikin wannan harkoki na shaye-shayen ƙwayoyi da yake addabar duniya ga baki ɗaya. Saboda haka iyayenmu, iyayen ƙasa, sarakunanmu na Daura da na Katsina, su ma muna nuna godiya a gare su akan gudunmuwar da suke bamu ba dare ba rana, tun da kan hakimai, magaddai da masu unguwanni da suke ƙarƙashin su, da kuma ɓangaren shugabanninmu na addini, duka suna ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske, kuma muna godiya, suna ƙara mana ƙarfin gwiwa a ƙoƙarinmu na ganin cewa mun daƙile ko mun rage aukuwar sha da safarar miyagun ƙwayoyi a cikin wannan jiha tamu ta Katsina. Da ƙarshe, ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda muka fara wannan gangami tun daga rana ta farko har zuwa yau, cikin ikon Allah ita ce rana ta ƙarshe wanda za mu rufe. Muna fatan ya ba mu ikon kammalawa cikin ƙoshin lafiya da nasara, kamar yadda kowa ya zo wannan lafiya, Allah ya da kowa gidansa lafiya. Allah ya mana jagora, Allah zama da ƙasar mu lafiya, Allah zama da jihar mu lafiya da sauran yankunan mu, musamman wuraren da ake fama da ayyuka da ta'addanci. Allah ka sauke mana wannan masifu, Allah ka ba mu zaman lafiya, kuma Allah ka ba mu damuna mai albarka. Allah ka raya matasan mu su samu rayuwa mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai baiwa gwamnan shawara ya jagoranci wannan gangami tare da tattaki na bikin na bana da shugabannin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen ƙaramar hukumar Daura da sauran hukumomin tsaro reshen ƙaramar hukumar Daura. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Group.